Yanzu haka halin da Tel Aviv take ciki, bayan lalata dukkan wasu tasha-tasha ta jiragen jirgin ƙasa da kuma lalata jiragen ƙasan, a yanzu haka in dai ta hanyar jirgin ƙasa ne, ƙasar mamaya ba inda take zuwa, an lalata su, an lalata tashar jirgin ƙasa ɗin. To kuma yanzu fa ta fara aiki a tashar bus. Duk inda tashar bus take a yanzu haka an yi damejin ta, yani ba inda za su fita, ba inda za su gudu, ko ba inda za a kai su. A yanzu haka babu abin da kuke gani, an lalata dukkan wata tasha ta bas, kuma an lalata bas bas ɗin gabaki ɗaya. Wato za a bar su fa daga su sai su, daga su sai su fa. An sare bishiyoyin, an sare ganyen, an bar su tsirara a yanzu haka. Kuma saura a buga abin da zai faru daga yanzu zuwa dare. A ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, ana nasara. To fa yanzu babu ƙasar da tafi jin jiki a ƙasashen Larabawa irin Bahrain. Bahrain dai a yanzu haka masumiyarta, wato babban benin da take ji da shi a yanzu haka yana nan yana ci da wuta. Bayan kai manya-manyan hare-hare a matatun manta, bayan kan manya-manyan hare-hare a ma'aikatarta, bayan kai manya-manyan hare-hare a majalisar wakilai na ƙasar gabaki ɗaya, a yanzu haka ta fi jin jiki akan Qatar, ta fi jin jiki akan Kuwait, ta fi jin jiki akan dukkan ƙasashen Larabawan da aka dinga raba musu aiki cikin daren nan. Wasu a kai musu hari wajen refinery mai, wajen tonon man su, wasu wajen wasu ma'aikatarsu. Amma dai fa a yanzu babu ƙasar da ta rasa inda za ta sa kanta irin Bahrain a yanzu. Saboda haka da Allah a ji a samu jamhuriyar musulunci fa, a dakatar da wannan abun fa. Abu fa yana so ya wuce gona da iri fa. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Wani jirgin ƙasar America, jirgin sojoji makare da sojoji, a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta sauke shi a yankin Bahrain a yanzu haka, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin wucewa Kuwait. A daidai wannan lokacin ta harbo shi. Har yanzu ba a faɗi iya adadin sojojin da suka mutu a wannan jirgin ba. A yanzu yanzu nan ƙasar America ta tada wannan jirgin ne da dubunnan sojoji wajen kawo ɗauki wa ƙasar Kuwait. To a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta kifar da wannan jirgin, ta ƙona shi ga baki ɗaya. Ba a san iya adadin rayukan da suka mutu a wannan jirgin ba. A ci gaba da addu'a.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Don ka alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah muna maka godiya kullum kullum. Mu matsayin mu yan Nijar muna yi ma magabatan mu addu'a, muna yi ma matasan mu addu'a, da sarakunan mu, da malaman mu, da yan kasan mu, da matasan mu, da manoman mu, da makayan mu, dukkan mutumin da yana cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar muna mishi addu'a don zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu Nijar. Shugabanninmu kuma muna roƙo Allah mai rahama, Allah ka ƙara haɗa kansu. Wannan shugaban ƙasarmu mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, ya Allah, Allah ya kama mashi da magoyan bayansa da ministrorinsa da suna ba shi shawara dukka. Ya yi maganganu na hankali, ya yi maganganu na ci gaba. Saboda yanzu dai mu mun shiga azumi, kuma insha Allah da yarda Allah za mu sa ƙasanmu addu'a da shugabanninmu da matasanmu da magabatanmu da sarakunanmu, duka za mu sa ku addu'a. Allah ka kara haɗa kanmu. Kuma za mu roki Allah ga sojojinmu waɗanda suna jaga, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, da police da guard da kowa, ma'aikatanmu da douane waɗanda suna daji, waɗanda suna su douane suna bakin ƙoƙarinsu, tunda suna ƙoƙari suna zuba ma gwamnati kuɗi. Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri. Kenan wannan sako ne ga 'yan Nijar gaba ɗaya. Mun ga mai girma mai daraja ya je Algeria, an karrama shi, kuma sha Allahu akwai alheri baya. Yan Nijar dai ku ci gaba da addu'a. Wannan shugaban kasa muna roƙo Allah mai rahama, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙara mashi basira da tunani. Shugabanninmu Allah ka ƙara haɗa kansu, shine gurinmu. Muna shiga cikin watan azumi mai ƙarin albarka, Ramadan Karim. Mu ci gaba da addu'a, mai maka samu addu'a. Babu abin da ya fi zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi komi. Yan ƙasanmu yan Nijar, mu so junanmu domin Allah. Gar mu yadda wani aƙida wadda ba tamu ba ta Nijar. Mu yan Nijar mutanen kirki ne. Wallahi Allah ya yi mu mutanen kirki ne. Akwai karama, akwai soyayya.
Duka inda ɗan Nijar ka same shi, za ka same shi da ladabi da biyayya. Kar mu yarda mu ɗauki wata akida wadda ba tamu ba, musamman matasanmu. Kuma muna kira ga gwamnatinmu da masu hannu da shuni da kamfaninnika namu na Nijar, ku kula da rayuwar matasa. Matasa su ne ya kamata, kuma matasa ku zama mutanen kirki. Ku rabu da shaye-shaye, ku rabu da zaman banza, ku tashi ku nemi na kanku. Matasa ku ne za ku zama gobe sarakuna, ku zama manya-manyan 'yan kasuwa, ku zama ma'aikata, ku zama komi. To muna buƙatar tarbiyyar ku, ku zama mutanen kirki don ƙasanmu ta kwana lafiya, ta tashi lafiya. Muna buƙatar cikin wannan tahiya ta gwamnatin Abdurrahman Tchiani a tuna da matasa, a dama da su. Saboda yau wannan kamfani na Rowa ya yi ƙoƙari ya ɗauki matasa, kuma matasa alhamdulillah babu abin da za mu ce. Dukkan wani kamfani wanda ya ɗauki matasa, mu babu abin da za mu ke dai, sai dai mu mishi godiya kuma mu jinjina mishi kuma mu ba shi lambar yabo. Shine gurinmu. Ba mu da wani gurinmu mu ga matasan nan namu an sa su cikin bisa hayya ta mutanen kirki. Saboda matasa su ne masu ƙarfi, su ne aka sha ra'ayinsu akan kuɗin da bai ya kai ya kai ba, suna shiga harkan ta'addanci, suna wasu abubuwan da ba su dace ba. Amma matasa in dai ana ɗaukar su aiki akan wannan kamfaninnika, gwamnati ta kula da su, insha Allah duka wannan abu za a yi maganin shi. Kuma Allah ka ba mu zaman lafiya. Kuma waɗannan kamfaninnika waɗanda suna ɗauka matasanmu, gaskiya muna musu godiya, Allah saka musu da alheri. Mai magana naku ne Isa Abdullahi, wanda aka ce mai Isa Buzu 2020, mai yada labarun garkuwan zaman lahiyar mu Nijar, kuma mataimakin président communal Ɗan Isa. Ina ma kowa fatan alheri, kuma ku muna aikin gafara. Mu da mun yafe ma kowa. Allah ka sabko da albarka da arziki cikin wannan ƙasa tamu. Dukkan wani wanda yana da wata damuwa, Allah ka yaye mishi, Allah ka sa shi cikin farin ciki. Muna roƙo Allah mai rahama, wannan azumin da za mu shiga da roƙoƙin da za mu yi da sallolin da za mu yi, Allah ya karɓa. Ina ma kowa fatan alheri. Haza wassalam. Allah tabbatar da alheri.